Idan shirin ya shiga jihar Osun a Najeriya, za ku je da shugabannin cocin Christ Apostolic Church, wato CAC a taƙaice, suka gudanar da babban taron su na shekara-shekara domin lalubo hanyoyin warware matsalolin da suka raba cocin gida biyu. Haka zalika, ƙungiyar mata shugabannin ƙasa sun yi kira ga shugabannin duniya da ke halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana yanzu haka a nan birnin New York na Amurka da su ba mata dama a fagen tabbatar da zaman lafiya a duniya. Sun yi wannan kiran ne a wani taro a gefen babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Alhamis. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa hada labarin wasanni. To amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis jami'an ƙasar Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun kai hare-hare ta sama a biranen ƙasar da yawa a cikin dare, inda suka kashe akalla mutane biyu. Sojojin Ukraine sun bayyana matakin na Rasha a matsayin babban hari da makami mai linzami akan ababen more rayuwar farar hula a yankuna da yawa. Alexander Prokudin, gwamnan yankin Kherson, ya ce wani hari da Rasha ta kai kan wani gida ya kashe mutane biyu tare da jakata wasu su biyar. Sergei Popko, shugaban hukumar sojojin Kiev, ya faɗa ta kafar Telegram cewa tarkacen makamai masu linzami na Rasha sun fada a kan babban birnin Ukraine bayan da makaman kariya ta sama suka kakkaɓo su. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce mutane bakwai ne suka jikkata kuma gidaje da yawa sun lalace. A yau Alhamis ofishin jakadancin ƙasar Canada ya faɗi cewa zai rage adadin jami'an diflomasiyyar ƙasar a India bayan barazanar da aka yi wa jami'an ƙasar a shafukan sada zumunta, yayin da takaddamar diflomasiyya da India ke ƙara zafafa. Prime Minister Canada Justin Trudeau ya buƙaci India ta ɗauki zarge-zargen da aka yi na cewa jami'an India sun taka rawa a kisan Hardeep Singh Nijjar a watan Yuni a kusa da birnin Vancouver da mahimmanci. A cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Canada ya fitar, ta ce bisa la'akari da yanayin da ake ciki a yanzu inda abubuwa suka yi zafi, suna ɗaukar matakan tabbatar da kare lafiyar jami'an diflomasiyyar su. Ta ƙara da cewa a saboda haka sun yanke shawarar rage adadin jami'an da ke ƙasar a Indiya na wani ɗan lokaci. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da ya gabatar da jawabi a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Laraba a birnin New York, shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya yi kira ga ƙasashen duniya da su taimakawa Afirka wajen yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel da kuma juyin mulkin da ya yi kamari a nahiyar. Ya ce rashin zaman lafiya a yankin Sahel ya jefa ƙasashen yammacin Afirka cikin matsanancin hali na siyasa da tattalin arziki. Ga rahoton martanin jawabin daga wakilin Muryar Amurka Idris Abdallah Bako.
Instability in the Sahel and widespread terrorist
Rashin zaman lafiya a yankin Sahel da yawaitar ayyukan ta'addanci sun jefa ƙasashen yammacin Afirka cikin matsanancin matsin lamba na siyasa da matsin tattalin arziki. Juyin mulki ya sake kunno kai yayin da wasu ke kuskuren fatan cewa shine mafita ga barazanar da ke fuskantar al'ummar ƙasashen. Kanar Umar Sanda mai ritaya, tsohon jakada kuma mai sharhi kan diflomasiyya da tsaro, ya ce wannan kira da shugaba Akufo-Addo ya yi, amma sai dai shugabannin Afirka su fara aiki a cikin gida sannan.
Kamin soja tunanin shi ma ya zo ya kama kamar ya doki bindiga ya je ya tura sarauta. Akwai ababe da yawan da ke faruwa, kuma yawancin na fito ga karan jama'a. Har wa yau dai mun saura muna dogara kai su masu arzikin da suke can sama. Idan ba su bamu ba, she mu samu masuwa.
Yasa kana ganin daga gida ya kamata mu fara aiki kenan kafin mu nemi taimakon waje.
Ya kamata fara muna daidaita ababenmu.
Shugaba Akufo-Addo ya kara da cewa
This is the fourth time in the 66 years since we joined the UN that we've had the privilege of serving on the council.
Wannan ne karo na uku da muka kasance cikin wannan kwamitin a shekaru 66 da muke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma waɗannan shekaru sun kasance lokacin baƙin ciki da takaici a gare mu. Mun shaida cewa manyan ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya na iya kira ga dimokuraɗiyya, rashin nuna bambanci da adalci a duniya, amma suna farin cikin aiwatar da akasin haka a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Suna fifita Ra'ayinsu fiye da na al'umma. Lokaci ya kai da za a gyara rashin adalci da aka jima ana yi wa wakilcin ƙasashen Afirka a tsarin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Alhassan Suleiman Bello, mai bincike kuma manazarci kan harkokin siyasa da tsaro, ya yi ƙarin bayani.
Idan ka je cikin UN Security Council, muna da garuruka, a taƙaice muna da garuruka 15, amma a cikin 15 biyar ke da asali. Idan suka yi ra'ayi, ra'ayin su ake ɗauka, sai da koya sauran suka yarda. Idan su ba su amince ba, ba za a yi da shi ba. Baya da daɗi cewa kaga kamar ita ce dan zaka ɗau ra'ayin da ya shafe ni, samu yi magana akan wannan ra'ayi. Basically abin da yake faɗi duka duka kenan. And it's a right call.
Shugaban bai tsaya nan ba, sai da ya sake jaddada buƙatar ƙasashen Turai da su biya diyya kan ɓarnar da cinikin bayi mai ɗimbin tarihi wa ƙasashen Afirka.
Zancen da shugaban kasa na Ghana, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nation, wanga magana da yi magana ne mai ma'ana, magana ne da yake ya kamata duniya a duba a yi wani abu makamancin haka.
Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, an gaida Maryam Daudan da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma sai jihar Osun a Najeriya, inda wakilin Hassan Umar Tambuwal ya aiko mana da rahoto kan babban taron da shugabannin cocin Christ Apostolic Church, CAC a taƙaice, suka gudanar da babban taron su na shekara-shekara domin ɗinke wata baraka a cocin. Ga Hassan Tambuwal ɗin da cikakken rahoto.
Shugabannin cocin Christ Apostolic Church, CAC a taƙaice, sun yi babban taron su na shekara-shekara a hedikwatar cocin a Alashipa Ikire a jihar Osun don lalabo hanyar ɗinke barakar da ta raba cocin gida biyu. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban cocin CAC na ƙasa, Pastor Henry Ojo, ya buƙaci ɓangarorin da ke ja in ja da juna a shugabancin cocin da su sassato don a shirya ta yadda cocin za ta zama lafiya, kana ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
We had no one at any time give up. We have called them severally for the meeting and they refused. We are not giving up because we believe one thing, that persistence is a key to breakthrough.
Pastor Henry Ojo ya ce ba mu ba da kai a kowane lokaci ba a game da wannan rikici na shugabancin cocin, amma mun kira ɓangaren ɗayan da muke ja in ja da shi sau da yawa don mu sasanta, a sami maslaha, kana a zauna lafiya domin mu shirya da juna, amma suka kiya, suka ki amsa kiran mu. Ba wai mun ba da kai bori ya hau ba ne, a'a, mun yi hakan ne saboda mun yi amannar cewa ci gaba da yin tsayin gwamin jaki kana da rarrabuwa a tsakaninmu ba zai kawo alheri ba, kana yin ƙememe domin a zauna ga kowane lamari shine zai kawo rabuwa. Don haka kin yarda a zauna a tattauna da juna wata hanyar rabuwa ce da juna. Pastor Ojo ya buƙaci shugabannin ɓangaren cocin na CAC da ke takin saƙa da juna da su yarda a tattauna don samun maslaha. Da ya juya game da mulkin ƙasar nan, Pastor ya shawarci shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu da cewa idan manyan ƙabilun Najeriya, wato Yarbawa, Hausawa da Inyamurai, sun ƙi su ba da gudunmuwa da ta dace domin gudanar da mulkin Najeriya, da sauran ƙananan ƙabilu fa, su ma ya kamata a jawo su cikin mulkin don su taimaka wa ƙasa ta bunƙasa. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su dafa wa shugaba Ahmed Bola Tinubu domin ya kai ƙasar tudun na tsira.
If the Yorubas, the Hausas, and the Igbo are agitating, what of other smaller groups?
Idan ba a manta ba, cocin ta Christ Apostolic Church, CAC, ta ɓare biyu ne a sakamakon rashin jituwa a tsakanin shugabanninta, wanda hakan ya kai su a gaban kuliya manta sabo. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To madalla, an gaida dan mutan Tambuwal da wannan rahoto. Yanzu kuma sai nan birnin New York da ke nan Amurka, inda abokin aikinmu da ke can yanzu haka, Baba Yakubu Makeri, ya aiko mana da rahoto da ke cewa ƙungiyar matan shugabannin ƙasa sun yi kira ga shugabannin duniya da ke halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na New York a nan Amurka da a ba mata dama a ɓangaren tabbatar da zaman lafiya a duniya. Ga Baba Yakubu Makeri da ƙarin bayani.
Wasu kungiyoyi ƙarƙashin wata haɗaka sun gudanar da wani taro na wuni guda akan zaman lafiya da kuma ba batun jinsi muhimmanci a cikin shirin muradun karni na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar matan shugabannin ƙasashen Afirka a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban ƙasar Burundi, Angeline Ndayishimiye, Ta yi kira ga shugabannin duniya da su ba mata dama su ba da gudunmuwarsu ga zaman lafiya a duniya. Uwar gidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta ce duniya tana fuskantar yaƙe-yaƙe da rashin tabbas da kuma rarraban kawuna. A don haka ta ce samar da zaman lafiya wajibi ne da ya rataya a wuyan dukkan mu baki ɗaya.
Women as activists and advocates of peace deal with conflict.
Ta ce mata a matsayinmu na masu fafutuka da rajin zaman lafiya suna maganin tashin hankali cikin ruwan sanyi ta hanyar demokaradiyya da kula da 'yancin bil'adama. A matsayinmu na masu zaman lafiya da ba da taimakon jin kai, mata na taimakawa wurin rage tashin hankali ba da tashin hankalin ba. A matsayinmu kuma na masu shiga tsakani da ba da nasiha akan damuwa, mata suna gyara mu'amala kana suna magance tashe-tashen hankula.
And address the roots of violence.
Matan gwamnoni sun halarci taron, inda na tuntuɓi uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa, Hajiya Salifa, wadda take cewa.
Zaman lafiya, mata ne masu kawo zaman lafiya. Dan mace ne in ta ga mijinta zai je yaƙi, za ta ce mashi, inda za ka yaƙi ba ruwana, barin kwashe nawa nawa da yara na. To ka gani, ka karya mashi zuciya kenan. Dan haka mu mata to abin dubawa ne, muna son maza su dube mu sosai.
To a matsayin ke na wato uwar gidan gwamna a matsayi na jiha, menene wani irin mataki kuke ɗauka ganin mata sun samu ci gaba?
A wannan kan gaskiya ba laifi. Akan ma matsayin ma mijina gaskiya ba shi a nan ba, amma Allah shi na nan number one, har ana kiran shi he for she. Yana tare da mata a tafiyan shi, ya tara mata a gwamnatin shi ma mata suna playing role mai kyau.
Matan gwamnonin da sun kyautata zaton irin wannan gangami zai taimaka wurin magance matsalolin mata, musamman a ƙasashe masu tasowa. Uwar gidan gwamnan jihar Taraba ta bayyana min sunanta, kana ta gwada min irin yadda take kallon wannan taro.
Again, Agbu Kefas. Za mu taimaka ga za mu tara mata, zance maganan peace da yara da youth duka gaba ɗaya, because in ba peace a kasa, kasa ba zai zanna daidai ba.
To menene shawarwari da kuke ba wato wanda mazajen kuke mulki a matsayi na wato na jihohi, menene shawarar da kuke ba su akan mata?
Shawarar muke ba su shine su jawo mata kusa da su kuma su yi aiki tare su, don mata in suna cikin government aiki na tafiya daidai. Kamar for example na state, Taraba State, muna da mata guda bakwai wanda su commissioners a state din. So kuma game da haka abubuwa suna tafiya daidai sosai.
Taron ya kuma karrama uwar gidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu, wadda take bikin ranar haihuwarta a yau Alhamis. Baba Yakubu Makeri, sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To baba, sai mu ce Allah ya huta gajiya. Masu sauraron mu, yanzu kuma ga shirinmu na gaba, rahoto na musamman tare da Zainab Babaji.
A ƙarshen makon jiya ne ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadin rasa ran mutum guda yayin da gidaje da dama suka salwanta a wasu unguwannin cikin garin Jos. Unguwannin da ambaliyar ta fi yin barna sun hada da Rikos, Gangare, Bauchi Road, Etobaba, Ring Road, Unguwar Rogo, Naraguta, Apata da sauransu, duk a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa a jihar Plateau, Honorable Sunday Abdu, ya ce yaro guda ne suka samu rahoton ruwa ya tafi da shi a lokacin ambaliyar.
Yara uku ne dama ruwan ya tafi da su, amma an ceci biyu ciki, ɗaya ne dai ba a iya cetonsa ba. So mutum ɗaya ne rasu, yaro.
To da yake kun je kun duba, yaya girman barnan da ya auku musamman a nan Jos ta Arewa?
Gidajen da mun dudduba dai, ba mu je wuraren duka ba gaskiya fi sabilillahi, amma an dai samu matsala da wasu gidajen haka, sabida yawancin mutanen waɗanda suka yi gini kan hanyar ruwa ne gaskiya. To za ka sami wani gidan su katanga ne sun rurrushe, ba zan iya ce ga adadin su ba. Na nema dama sun ba da adadin su cewa 150 wasu, to ni gaskiya ban tabbatar ba.
To da yake shekara da shekaru ana fama musamman a waɗannan wurare dai da ake samun ambaliya da su Gangare da su Unguwar Rogo da sauransu, wanda dai magudanan ruwa ne suke haddasa wannan. Kuma kama a shekara ta 2012 an rasa rayuka da dama a waɗannan gurare.
Me kuke yi don ganin cewa wato waɗanda suke gine-gine akan wannan magudanan ruwa ko magudanan ruwa sun fahimci haɗari ne ma rayuwarsu?
To, gaskiyar magana ita ce, ko har yanzu da muke magana za ka je ka ga wayansu gidajen sun yi, mutane suna kan gine-gine yanzu haka a magudanan ruwa nan, a nan rafi, kusa cikin rafi ma za ka samu. Kamata iya yanzu ma su hukumar JMDB wadda su suke ba da izini a yi gine-ginen nan su tashi ka'in da na'in domin su hana mutanen nan wannan irin rayuwar. To kai ka san wannan abun matsala ce ga rayuwarka, ba sai wani ya fada maka ka bari ba.
Akwai wani tallafi da za a tanadar musu ko kuma aka tanadar musu, musamman waɗanda suka samu rushe-rushen gidaje da sauransu?
Eh to, gaskiyar magana ita ce shekarar jiya ne wannan abu ya faru, kuma gwamnan Plateau jiya ya yi jaje ga dukkan iyalan da sun wannan talayin ta afko masu. Za mu duba iyakan irin matsalar, mu ba da shawara abin da za a taimaka.
Rafin da ya faro daga duwatsu zuwa yankin Rikos ya bi unguwar Gangare a cikin garin Jos shine ya gangara har zuwa jihar Kano da Jigawa, ya kuma gangara zuwa tafkin Chadi. A kowace shekara magudanan ruwan na tahowa da ƙarfi inda yake share duk wani abin da ya samu akan hanyarsa. Ɗaruruwan mutane ne suka yi asarar kayayyakinsu yayin da suka rasa mahallansu dalilin ambaliyar. Na zanta da wasu da ke gudun hijira a gidan makota saboda ruwa ya lalata musu kayayyaki.
Ni mai suna Aliyu Musa daga cikin garin Jos, mazaunin Ring Road, Azurfa. Gaskiya muna zama kawai sai ga ruwa. Don ruwa ya sha ɗakin duka har ya haura kan gado. Gadonmu da su cupboard, komai kayan gaskiya damage.
Kayan sawa duka duk ya lalace?
Ya lalace da kayan kicin namu.
Tun lokacin da aka samu wannan ambaliyan kun samu kanku ba gadon kwana, ba gurin dafa abinci, yaya kuke rayuwa?
Gaskiya ba ma kwana dai a gidan kuma yanzu dai. Don muna ba mun dai bar gidan ya dan sha tukunna, mun fi fitar da wanda za mu iya fitar, kuma makota sun taimaka suna dan ba mu abinci dai lokacin da muke nan tukunna.
Kaman wani tallafi kake ganin kaman kuke buƙata?
Gaskiya yanzu duk tallafin da za a iya tallafa mana, gaskiya alhamdulillah. Muhimmin dai abin yanzu dai a ce dai abinci.
Kafin wannan ambaliyan ita ko kuma hukumomi suna ta bayanin cewa ya kamata a kauce ma magudanan ruwa ko kuma inda ruwa yake wucewa, yaya aka yi ku ba ku kauce ba?
To gaskiya kamar inda ambaliyan na yayan afko a namu fannin gefen. Ruwan nan ba wai an yi ruwan ba ne a nan. Ruwan ba wai an yi ruwan ba ne a nan, ruwan ne ya taho daga wani wuri.
Wato ya kwararo daga waɗansu gurare kenan.
Yawwa, ya taho nan ɗin. Don gaskiya da ake ta hukumomin climate ɗin da suke ta magana, ana ta dura, ana ta duba. Duk wani blockage da za a samu da zai tare hanyar ruwa, an yi ƙoƙari dai a gan dai an gyara wurin don a ba ma hanya ruwa don gudun haka.
A yankin ku kenan.
Eh, a yankin mu to. Allah dai ya kaddara dai zai faru dai hakan dai. Akwai gidajen da kawai ma yanzu haka an yi dankali ne akan hanyar ruwa aka gina su akai. To wancan din ma kawai blockage ne na ruwa. To shi ruwa kuma ba a mishi haka, in dai aka tare mai hanya, shi ko ta ina zai bi zai nemo ya fito. To sai sa abin da yake causing wannan flooding din
To da yake wannan ya same ku, kana ga kaman za ku fara faɗakarwa musamman game da wato wayan da ke tattara hanyar ruwan nan domin kowa ya samu sarari dai kara duka shiga wannan ibtila'in?
Gaskiya yanzu hakan ma kamar da kike maganan ma ni ma na ma fara ko don in ba haka ba wannan ibtila'in yayi yawa. In dai ba yi faɗakar wannan ba za a wahala nan gaba.
Amma tun lokacin kun samu wani tallafi?
Gaskiya ba komai.
Suna na Khadija Mika'il.
To wani yanayi kuke ciki tun lokacin da aka samu wannan ambaliya?
Gaskiya ba ma jin daɗin rayuwarmu, kusan ce miki ma ya taɓa lafiyarmu. Dan shi ma yanzu haka ke jiya an sa mishi drip.
Mai gidanki kenan?
Wallahi sanyi ya shiga jikinmu sosai wallahi. Gaskiya muna cikin damuwa.
Amma da me da me kuka rasa?
Kin san irin wannan abun wani lokaci ma sai daga baya zaka ga wani abu, amma yanzu dai abun da ya fi, kin ga kayan ɗakin mu kamar su gado, katifa da sauransu. Ta fannin kicin kuma kayan kicin ɗinmu gaba ɗaya dai condemn.
Sai kayan abinci da suke store su ma gaba ɗaya ruwan ya lalata su, muna kallo sai zubarwa aka yi.
Ambaliyar ta zo ne a daidai lokacin da hukumomin da ke nazari kan yanayi ke ta faɗakarwa kan aukuwar ambaliyar da shaidawa mutane da ke gaɓar ruwa da su ƙaurace zuwa tudun na tsira su kuma buɗe hanyoyin da ruwa ke wucewa. Shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na riko a jihar Plateau, Honorable Daniel Kunmi na ƙaramar hukumar Mikan, ya shawarci jama'a ne da su kaucewa gina gidaje akan magudanan ruwa.
Maganan Jos North particularly da sauran ƙananan hukumomi a Plateau, ba yau ne ko jiya ne kawai ana asaran rayuka da gidaje da kayayyakin gida da wayansu abubuwa ko ma pole na electricity ba. In ya zo maganan yadda za a yi gini, mu muna so JMDB ta tabbatar cewa design da kuma shawarwarin da ya kamata a ba mutane kafin su yi gini, duk wanda ya bai yarda da wannan ba, hukuma ta ɗauke mataki a kai. Na biyu kuma, duk lokacin da za a sayar da filaye wa mutane, a tabbatar filayen da suna nan akan hanyar ruwa, gwamnati ta ɗauke mataki a kai, because yunwa ya yi yawa. Mutane ko ina kawai za su saya, suna gani kamar don tana da arha za su saya su yi gidaje, kuma wayansu gidajen ba masu ƙarfi ba ne. Ruwa yana zuwa kawai sai bige su da yayansu, sai ki ga kawai an samu mutane sun rasa rayukansu. Gargaɗin da ne nake son bayar shine mu shugabannin ƙananan hukumomi da works department da lands ɗinmu mu tabbatar mun wayarwa mutane da kai a samu a rage wannan damuwan da yake damun mu kowace shekara.
Akwai wani taimako da za a ba waɗanda suka yi asaran dukiyoyinsu?
Eh, kamar na Jos, kin san wannan gwamna din shi yana son, baya son abin da zai taba jama'ansa. Na san suna da shirin za su duba abin da ya kamata su yi wa mutane, amma ne gargaɗi na ga mutane ba wai mutum.